Muna gaya wa Tinubu ya gyara arewa, muna cikin bala'i, arewa muna cikin masifa. Na rantse da girman Allah, idan Tinubu bai ɗauki mataki ba, ba zan yi shi ba, domin ba ubanmu bane ko ba addini bane. Idan Tinubu bai zo ya ɗebo dukkan sojoji da hukumomin tsaro an ceci wannan yankin namu ba, APC banza, APC wafi. Alhaji, rayuwarmu da addininmu da mutuncinmu ya fi komai. Ba za mu yi ba. Mu a gyara arewa. Ni dai a ƙashin kaina kaddara ce ta sa nake Tinubu, kuma ban fara tallansa ba. Zan fara tallansa idan ya ɗauki matakin gyara arewa. Ina Allah wadarai da wannan ɗan gumamar wannan mawaƙin. Ina Allah wadarai da Rara da fito ike maganar a zo a zaɓi Tinubu, ike maganar yankin mu lafiya, wanda mahaifiyarsa fa bara naji tana hannun yanki da nafa. Mu ɗinnan da muke sauraron waƙoƙinsa sai da muka shiga zulumi da damuwa. Yanzu Rara ya manta da hukumar da mahaifiyarsa ta sha. Yanzu Rara ya manta da abin da arewa take ciki. A Katsina ne fa aka kashe janar ɗin nan da matarsa, yanzu tana nan an ce an ɗebo ta. Maimakon a ce an ɗebo mutane da yawa, matarsa ita kaɗai, saboda shi sophistication da labarai da kowaye ya cika duniya akan wannan matar soja, ita kaɗai aka fito. Ya kamata a ce an ga takalmin Bello Turji ko rawaninsa, ko da ba a gan shi a mace ba.
Amma ba
Ka gane ko? Amma sai ga Rara yana rawa, iya kiɗa, yana maganar arewa. Alhaji, daga yau na daina jin waƙar Rara, kuma na fita daga harkar duk irin waɗannan mutanen. Muna kira da Tinubu da kakkausar murya, mu 'yan jam'iyyar APC ne, za mu yi APC haƙa, amma sai ka gyara arewa. Idan kafin lokacin zaɓe izo baka gyara arewa ba, zan ba da umarni da duk wanda muka isa za mu gaya kuma Allah, kamar yadda muke faɗa a yanzu, Allah i maganin duk wanda idamu al'ummar Najeriya, wanda duk idamu wannan yankin namu, duk wani maƙiyin arewa, ko a ina yake, ko a APC ko a PDP, a ko ina yake, Allah ya shafe su kamar yadda ya shafe Fir'aunawa na zamanin baya. Za mu yi APC idan an gyara, kuma za mu ba Malam Ibrahim Shekarau a yanzu a Kano, kuma muna Abba Gida Gida haikan.